Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum jama'a. Barka da shan ruwa. Alhamdulillahi, mun zo lokacin azumi, kuma kowa ya san amfanin azumi. To, ina so in magana akan azumi da lafiyar jikin ɗan adam. An kun duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan yadda ko tauhidi, ɗan adam ya kamata ya gode wa Allah kuma ya nemi cewa yana da cikakken lafiya. To, cikakken lafiya ana tabbatar cewa jikinka lafiya lau, tunaninka lafiya lau, komai naka da bautawa Allahnka da kuma yadda kake zama da jama'a lafiya lau. To, lokacin azumi ne, kun san an fi son zumunci da bin addini da yin addini lokacin nan. To, a ɓangaren abinci, ina so in faɗakar da ku cewa abinci yana cikin abin da yake da mahimmanci a lokacin azumi. Kun ga misali, za a sha ruwa. Mu a ilimin kimiyya, azumi lokaci ne da kamar yanzu hanjin cikinka, ƙodarka, maƙogaranka, komai yana cikin hutu sai lokacin da za ka sha ruwa. So a wannan lokacin da waɗannan da na faɗa, su hanjin cikinka, su ƙodarka suna cikin hutu, in ka je shan ruwa ka fara da abu mai sauƙi da zai tayar da su cikin sauƙi kan mu nemi mu ci abinci mai nauyi. Menene nake nufi? Misali, ka gama in ka duba ta ɓangaren addini, akan so mutum ya ɗauki dabino, ya fara cin dabino. To, amfanin dabino, ko ilimin kimiyya ya nuna mana cewa dabino yana da sinadarin da ke da amfani, in ka ci zai tada maka da ƙarfin jikinka. To kaga wannan ya zamanto cewa kowane gida ya zamanto akwai dabino. Kuma za ka ga kan ma mai saurin shan ruwa, saboda in ka je za ka sha ruwa zai kashe maka jiki. Shi sa ake so ka ɗan sha shayi. Shayi yana da amfani don ya buɗe maka, yadda muke cewa a turance, ɓargo ko vessels ko blood vessels ɗinka ko jinin jikinka, ya ɗan buɗe shi, ya tada shi. Shi sa za ka ga a ce ko ka sha kunu, ko ka sha kamu, ko ka sha shayi. Sai kuma maniyyatan haji, Allah ya taimake mu, ga lokaci ya zo bana yanzu maniyyatan haji lokacin ku ne. Muna so duk wanda zai tafi wannan haji wannan karin ya tabbatar cewa yana da ƙosasshen lafiya kuma ya san abin da ya dace. Mata ba masu ciki, dan Allah dan Annabi, kar masu ciki su ce za su zo, saboda yakan jawo wa rigima da kuma wanda zai kawo cewa ita commission ma a riƙa mata a ce ba daidai ba ne, ba ta yi aikinta a nan ƙwarai ba. Duk shugabannin da suke states, da Allah ku tabbatar maniyyatanku ba masu ciki. Muna muku fata Allah ya tabbatar da zuwanku. Kowa ya san cewa niyya akwai niyya kuma akwai kiran Allah. To Allah inda niyyarka da kuma Allah ya kira ka, Allah ya baku niyyar da lafiyar da za a yi wannan, yadda za mu ce wannan hajin na 2023. Salamu alaikum.
Tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta ɓullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.